Cin da Yaya Majid ya mun a ɗakin shi, gaskiya ba zan ɓoye muku ba, na saba cin kaina. Irin like ina jin sha'awa da kaina, ina jin ina iya yi wa kaina wasa har in gamsar da kaina kullum. To akwai rana abin da ya kawo wannan abin kuma, bari in fara muku labarin daga farko har Yaya Majid ya samu daman zuwa ya kusance ni, kuma daga nan muka joni da shi. Gaskiya bora sakato ne, kuma na ji daɗin sa sosai da sosai. Duk da labari nake baku kuma na ce muku abu ne ba mai kyau ba, amma kuma gaskiya kamata ne ku ji yadda abin ya kasance. Wata rana ya sa ni share masa ɗaki, sai na je na ga laptop ɗinsa a buɗe. Taɓe-taɓe na kawai sai na taɓo videos. Ina kallo, ina kallo, sai na kalli wani video ana kallo. Na fara kallo, sorry, na fara kallo kusan bidiyo ne, na ga mace da namiji a toɓe ana ta saduwa, ana ta saduwa, ana ta saduwa. To sai ka jikina ya tashi. To kun san abinka da mace mai lafiya. To daga nan sai na fara ji kawai in na kwanta na rufe idona, babu abin da nake kallo sai na yadda na ga mijin na yake wa matan nan, sai in ji har wasu ruwa yana ɗiga min a gabana, ina jin in ta mammatsa kafa ina haka haka, kawai babu daɗi. To wata rana kuma aka kwana biyu, ya kai kamar sati 2 zuwa 3, sai ya sake aika na ɗakin sa in je in share masa. Na sake, still bai bar laptop ɗin na a buɗe ba, haka na buɗe laptop ɗin da yake baki, na buɗe, na hau. Na shiga, sai na ga wata mace tana ta biya wa kanta buƙata haka, bidiyon gabanta kawai tana shafa nonuwanta da sauransu. Kawai sai na ɗauka na fara amfani da shi, ni ma na zo ina yi wa kaina. To gaskiya da na samu wannan lagon ban daina ba. Kuma kun sani ko a daina ce abu ne wanda babu kyau ka biya wa kanka buƙata da sauransu, kuma yana rage lafiyar jiki. To na ci gaba da yi dai ban daina ba, saboda ina jin daɗi, sai in ga kamar namiji ke ci na. Na ta sawa kaina yatsa har ta kai ga ina jin zafi, zan ɗauko brush ɗina ina yin amfani da shi, ba toothbrush ba, brush irin haka na kwalliya na makeup haka, zan ɗauka ina ta cin kaina, ina jin daɗi, ita ihu ne kaɗai a ɗaki. To na rasa, kuma ina ji ba zan iya ba namiji kaina ba, saboda ina ga haramun ne, ba zan iya ba. Haka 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 kai wata rana ina yi ban sani ba, sai ya Majid ya zo zai kira ni ya tambaye ni, saboda na shiga da yamma na tambaye shi ina so ya duba min wani assignment. To ashe ya ta kira na ban ji ba, na yi nisa ina tafiya wa kaina da buƙata da wannan brush ɗin. Kawai shi ma ya gani, da ya gani ya ce ya riga ya gani irin da na ya ce min, ya ce, "Ke me kike yi haka?" Irin ya min tsawa, na tsorata haka, sai na yadda brush ɗin na tashi zumbur, gashi na riga da na tobe, kuma na manta ban rufe ƙofa ba. Ban yi tunanin shi a wannan lokacin ba, don na san momi idan ta tafi part ɗin daddy ba ta dawowa da wuri sai da safe. Shi yasa sai abin ya ban mamaki sabagen I'm so eager in aiwatar da abin da yake so in yi a wannan ranar, ya sa ma na manta kwata-kwata ban rufe ƙofa ba. Baki ɗaya na manta ban rufe ƙofa ba. Kawai Allah ya sa abin nan zai faru. Kawai ya zo ya ce mun, "Me kike yi kaza kaza kaza?" Sai na tsorata haka, na kankame jikina, ya ce, "Saki hannunki, ki sauke hannunki ƙasa." Na sauke hannuna, sai ya ce min, ya ce, "Tashi sama ki miƙe." Na tashi, ya kalli tsorata, ya ce, "Miƙe." Na miƙe. Ya ce, "Juya baya." Na juya baya. Ya ce na juya jikina, na juya. Sai ya ce na sunkuya a gado, na sunkuya kamar irin na yi goho haka, na sunkuya. A tsorace nake ina ta kuka. Sai na ga kawai ya zo ta baya na ya mannu, ya ce, "Kina son abin da kike yi?" Na ce mishi ina so. Ya ce, "To yi miki." Na ce, "In yaya in bara ka duke ni ba." Amma ka kumanta ba yaya na ba ne, cousin brother na ɗin, ɗan baffan mu ne. Ya ce na ce, "Yaya, in ba za ka duke ni ba." Ya ce, "To kina so?" Ya ce, "Eh." "Kina so sosai sosai?" Na ce mishi eh. "An taɓa miki ne?" Na ce, "A'a, ba taɓa miki ba, ba taɓa min ba." Ya ce, "To bari zai mun yau, ba abin da nake so ba kenan zai yi min." Sai na ce mishi to. Sai ya je ya kulle ƙofa ya dawo. Kawai ya fara romancing ɗina, ya fara kissing ɗina. Ya ce to duk abin da ya min na mishi. Yana yi min, yana shan nonuwa na, yana wasa da ni, yana kama ko dai ni ba zan ma kwatanta muku daɗin da nake ji ba a lokacin. Kawai ya buɗe kafafuwa na, ya tsunkuya, ya sa bakinsa ya fara sosa min baki na. Wayyo Allah, yana sha min gabana. Na kama kansa na manna a gaban a bakin, na kama kansa na manna shi ciki. Ji nake kamar na tura kan shi shiga cikin duri na gaba ki ɗaya makale a ciki kar ya fito. Yana ta sha, yana ta sha, yana ta tsotsa, ina ta ji, ina ta ɗaga kafana, ina ta wayyo, zo ka ga ruwa, zo ka ga ruwa da yake ta bulbula, yana ta fitowa bulbulbul, yana ta sha, yana ta ce ba abin da yake so ba. Na gama, ya ce, "To oya, zo ki sha mun maza wuce." Irin duk da haka fa yana cikin haɗarai. Na sha mishi, na sha mishi, ya ce in hau kansa, na hau.
Already kun san gaskiya na buɗu, ban ji zafi sosai ba gaskiya, saboda brush ɗin nan da na yi ta wasa da shi a gabana, har tun ina yi da yatsa har na sa brush har ya shiga. To gaskiya bura ba ta yi wahalar shiga gabana sosai ba. Ya shiga, na fara cin shi, ina cin shi, ina ta wayyo daɗi. Yaya, ashe haka abin yake? Yaya, kar ka rabu da ni. Haka muka yi ta yi, muka yi ta yi har na samu gamsuwa. To gaskiya a ta ƙarshe abin da ya faru shine na samu ciki a dalilin wannan ɓoye-ɓoye da muka yi. Domin tun ranar muka fara haɗuwa da shi, muka ci gaba da abubuwa da shi. Kun ga at the end ban samu result mai kyau ba. At the end na samu ciki kuma har na haifi cikin.